Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da kashe Naira biliyan 21 domin gyaran manyan cibiyoyin samar da ruwa a jihar a wani mataki na magance matsalar ƙarancin ruwa da ta daɗe tana addabar al'ummar. Ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar ta sanar da cewa wannan kuɗi zai mayar da hankali ne kan gyaran cibiyoyin Tamburawa da Challawa tare da farfaɗo da tankunan ajiya na Gwauron Dutse. Muƙaddashin kwamishinan ma'aikatar Ɗahir Muhammad Hashim ya bayyana cewa za a kashe Naira biliyan 9 wajen gyaran cibiyar tace ruwa ta Tamburawa da kuma injin ɗebo ruwa, yayin da za a kashe Naira biliyan 11 wajen gyara cibiyar Challawa da kuma tankunan Gwauron Dutse. Ya ƙara cewa cibiyar Tamburawa, wadda aka gina domin samar da lita miliyan 150 na ruwa a rana, tana aiki ne yanzu da kusan kashi 27 cikin 100 kacal sakamakon lalacewa da ambaliyar ruwa ta jawo tun a shekara ta 2022. Haka kuma cibiyar Challawa mai ƙarfin samar da lita miliyan 220 a rana tana aiki da ƙasa da kashi 30 cikin 100, lamarin da ya taimaka wajen haifar da ƙarancin ruwa a sassan jihar. Rahotanni sun nuna cewa cibiyoyin biyu da aka tsara sun samar da lita miliyan 370 a rana a halin yanzu suna samar da ƙasa da haka, yayin da tankunan Gwauron Dutse ma suka daina aiki sakamakon ɓarnar da aka yi musu. Gwamnatin jihar ta ce wannan shiri zai ƙara ƙarfin samar da ruwa, inganta rabawa da kuma daidaita wadatar ruwa ga al'umma. Haka kuma gwamnati ta buƙaci haɗin kan jama'a wajen kare kayan aikin ruwa daga ɓarna domin tabbatar da ɗorewar ayyukan. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau I. Jibrin ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ware Naira biliyan 37 domin aikin titin Kano Gwarzo da yi a kasafin kuɗin bana. A wata sanarwa da mai baiwa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudashir ya fitar, ya ce Sanata Barau ya yi wannan yabo ne yayin da yake mayar da martani kan kudirin da Sanata Kamaruddin Olarere ya gabatar game da gyaran titunan yankin kudu maso yamma. Ya bayyana cewa ayyukan tituna da gwamnati ke yi sun shafi sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da aikin titin Kano zuwa Dayi da ke jihar Katsina, wadda ke faɗaɗa shi zuwa hanya mai layi biyu domin sauƙaƙa zirga-zirga da kuma jigilar amfanin gona zuwa kasuwanni. Sanatan ya kuma nuna gamsuwa da yadda ake gudanar da aikin titin Abuja zuwa Kaduna, yana mai cewa duk da ƙalubalen tattalin arziki na duniya, gwamnati na ci gaba da aiwatar da manyan ayyukan titi a faɗin ƙasar. A ƙarshe ya yaba wa shugaban ƙasa bisa ƙoƙarin inganta hanyoyin sufuri tare da gode masa kan ayyukan da ake yi domin ci gaban ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta samu nasarori a yaƙi da laifuka mako guda bayan sabon kwamishina ya fara aiki. Jami'in hulɗa da jama'a ya ce an kama wani fitaccen jagoran 'yan bindiga a Ƙauran Namoda tare da makamai da dama. Haka kuma an kama wasu da tabar wiwi, an kai su maɓoyarsu masu safarar miyagun ƙwayoyi a Gusau tare da ƙwato kayayyaki masu haɗari. Rundunar ta kuma kama wasu da ake zargi da tayar da tarzoma, satar babura da aka kai hare-haren ga jama'a. 'Yan sanda sun gode wa gwamnati da al'umma bisa haɗin kai tare da tabbatar da ci gaba da yaƙi da masu laifuka a jihar. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta gargaɗi ga jama'a da kafafen yaɗa labarai da su guji yaɗa bayanan ƙarya ko marasa tushe dangane da binciken da ake yi kan kuɗaɗen kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPC. Kwamitin majalisar da ke kula da asusun gwamnati ya bayyana cewa yaɗa rahotannin marasa inganci na iya ruɗar da jama'a tare da kawo cikas ga sahihin binciken da ake gudanarwa. Sanatoci sun jaddada cewa manufar binciken ita ce tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin kuɗaɗen gwamnati, ba wai yaɗa jita-jita ko ƙara rikita al'amuran ba. Haka kuma sun yi nuni da cewa wasu rahotanni da ke yawo a kafafen sadarwa na ɗauke da adadi mai yawa da ba a tabbatar da su ba, lamarin da ka iya rage amincewar jama'a da kuma masu zuba jari a fannin man fetur a ƙasar. Majalisar ta buƙaci duk masu ruwa da tsaki da su jira sahihin sakamakon bincike tare da kaucewa yaɗa bayanai marasa tushe. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan Kano Live 24.